نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu tsawon rayuwa zuwa wannan lokaci, ya ba mu kuma damar haɗuwa a masallaci, wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a ta jihar Gombe. Ya muna haɗuwa a waɗannan kwanaki domin karatu cikin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan alkhairai da Allah ya raba a waɗannan wata, a waɗannan kwanaki na wannan wata, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suke dacewa. Wannan haɗuwa tamu Allah ya sa yarjejjiya ne karɓaɓɓiya a gurin Allah subhanahu wata'ala. Waɗanda suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna karatu a cikin suratul anbiya'i, mun tsaya a karatun da ya gabata aya ta 50. Za mu tashi aya ta 51 cikin suratul anbiya'i, muna fata Allah ya sa mu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقال قد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Allah subhanahu wata'ala yana ba da bayani game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam shine Khalilullah, shine Khalilur Rahman. Allah subhanahu wata'ala ya halicci halittunsa. A cikin mutane akwai manzanni annabawa waɗanda su ne suka fi kowa fifiko, wanda ya fi kowa gaba ɗaya a duka ma halittan Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa falala shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine shugaba a cikin ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul su ne su biyar, sun zarce kowa.
To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine na biyu, bayansa sai Annabi Musa alaihi salam. Bayan Annabi Musa alaihi salam sai Annabi Isa alaihi salam. Bayan Annabi Isa sai Annabi Nuh alaihi salam. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusul. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Waɗannan a cikin su banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, nabiya da shi shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo lokacin da al'ummarsa suke tsananin bautar gumaka, wanda duk baya mu'amala da gunki to ana gama gaba ɗaya bai ma san da wuya ma a samu mutum baya mu'amala da gunki. Suna mu'amala da gunki ta ko ta yaya, kasuwanci, sana'a, harka, noma, komai bautar gumaka kawai ake yi, ba mai ba da sa'a sai gunki. Mutum zai sassaka gunkinsa ya kuma ci gaba da bauta masa. Idan zai nemi sa'a, ya nemi sa'a a gurin gunki. Mutum yana sai da gumaka, sai wani ya zo ya sayi gunki ya je ci gaba da bauta masa. To saboda haka ana cikin ɗimuwa, Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya kafa shi akan aqida ta tauhidi. Shi yasa zaka ga ayoyi daban-daban Allah subhanahu wataala yana yabon Alqur'ani, yana yabon Annabi Ibrahim a bisa jajircewa akan tauhidi. Saboda shi tsantsan kafircin ne na bautar gumaka, wadda kuma zaka ga sun tambayi gumakan da izinin Allah abinda suka roƙa na sa'a ko wani abu sai kan faru. Alhali gunki mutum ya roƙa, amma Allah ke gudanar da abubuwan da izininsa. Saboda shaidan yayi amfani da damar ya ƙara ɓadda mutane. Don haka Allah subhanahu wataala yake cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Kaga Allah ya bashi taskiya a nan, wa lam yakun minal mushrikeen, shakiran li an'umi. Shi Annabi Ibrahim mai godiya ne da aiki li an'umihi, ga ni'imomin Allah subhanahu wataala. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wataala ya zabi Annabi Ibrahim. Allah ya shiryar da shi zuwa ga siratin mustaqim, hanya madaidaiciya. Wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Duk wani mutumin kirki, daga cikin manya-manyan addu'o'i waɗanda suka hada alkhairan duniya da lahira, babu kamar wadda ta wuce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ya yabi mutanen da suke addu'a da wannan addu'a. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ta ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Haka waɗanda suke rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, waɗanda su suke da nasibi mimma kasabu. Amma Annabi Ibrahim shi Allah ya nuna cewa wannan addu'ar an riga an bashi ita. Wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Saboda haka thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam darajarsa da irin falalar da Allah ya bashi, amma Allah ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya zo ya samu al'ummarsa suna bautan gumaka. Akwai bautar gumaka dumbi, ɗakin Ka'aba cike yake da gumaka. Don haka sai aka ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, domin shi ma daga tsatson Annabi Ibrahim ne. Annabi Ismail, daga tsatson Annabi Ismail aka samu Larabawa. Zuriyar Larabawa ta bunƙasa lokacin da Annabi Ismail alaihi salam suke tare da mahaifiyarsa Hajara a Makka. Ana ce masa Bakka, garin Makka. Tsohon sunan shine Bakka. Sannan Allah subhanahu wataala ya tsirar da Annabi Ismail daga cikinsu. Lokacin da Hajara, Annabi Ismail ya girma, suka zo suka Abunan Larabawa sun taso daga ƙasar Yemen, suka zo suka tsaya a Bakka, inda suka soma ganin ruwa ya samu, suna kiwon dabbobinsu, har suka tada wannan gari ƙauye shine Bakka. Ashe ɗakin Allah ne a gefensu. To Annabi Ibrahim alaihi salam, mahaifin Annabi Ismail, shi kuma Annabi Ismail da ya yi auratayya da Larabawa, wato waɗanda suka zo daga Yemen, to suka hayayyafa. Don haka daga wannan tsatson aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka a cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam duka ba a samu wanda ya yi kama da Annabi Ibrahim kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fi kowa kama da Annabi Ibrahim a doron ƙasa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kamanninsa da komai. Sannan Allah ya ɗora shi akan tafarki na Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Don haka ku bi tafarkin Annabi Ibrahim, millata abikum, wato addini tafarkin wato babanku Annabi Ibrahim. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salam wato ɗan gatan Allah ne, Khalilur Rahman. Allah ya tabbatar da taskiya a kansa cewa shi baya bautan gumaka. Kaga Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi, ya ci jarrabawa. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Kaga inni ja'iluka lin-nasi imama, Allah ya sanya shi ya zama imama. Shi yasa Allah subhanahu wataala a can cikin a suratul Nahl ƙarshe din cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam dan gatan Allah ne, Khalilur Rahman ne, sannan shine wanda yake Khalilullah. Yuksa yawmal qiyamati awwalan, shi za a fara bawa tufafi ranar tashin alkiyama. Idan aka tashi tashin alkiyama, kowa ya tashi tsirara, Annabi Ibrahim yakan samu tufafi daga Allah subhanahu wataala. To shine Allah ya tashi ambatonsa. Dama an ce suratul anbiya'i sura ce da ta ambaci annabawa. Akwai jerin annabawa wanda an fara ambaton annabawa daga nan inda kissar Annabi Ibrahim alaihi salam ta fara. Yawanci annabawa sun fito daga Annabi Ibrahim, domin dama Banu Isra'il, Isra'il shine Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya fito daga Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq ne, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim ne, Annabi Ishaq kuma kanin Annabi Isma'il. Saboda haka yayu da kanne. Kuma sannan Annabi Isma'il baffa ne ga Annabi Yaqub, Annabi Ibrahim kaka ne ga Annabi Yaqub, Annabi Yusuf ɗa ne ga Annabi Yaqub. Haka wayannan su zurriyatan ba'dhuha min ba'd, su sashin su daga sashi manya ne, masu daraja ne. Haka Allah subhanahu wataala ya fito da zaka bani Isra'il, mafi yawan annabawa daga bani Isra'il duka zuriyar Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Saboda Isra'il din shine Annabi Yaqub alaihi salam. Haka zuriyan su ne zuriyar Annabi Ibrahim. Haka Allah subhanahu wataala da zai jera annabawa sai fara kira daga babansu. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sai ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Kaga duka inda duk Allah subhanahu wataala ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salam, ya tabbatar da matsayinsa na ubuwa ga annabawa, hatta annabawan bani Isra'il. Haka a nan sai Allah subhanahu wataala ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl. Haqiqa mun bawa Annabi Ibrahim rushdahu, shiriyarsa, min qabl, tuntuntuni, tun kafin Annabi Musa da Annabi Harun. Annabi Ibrahim ya rayu, Allah ya bashi shiriya, yayi gwagwarmaya da masu bautar gumaka, ciki ha da mahaifinsa. Mahaifinsa ma mai bautar gumaka ne. Mahaifinsa bai yi imani ba, har ya bar duniya bai yi imani ba. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Kaga babansa Azara haka ya riƙe bautar gumaka. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa Annabi Ibrahim ya barranta da shi. Shine a nan Allah subhanahu wataala ya ce wa kunna bihi alimin, wa mun kasance game da Annabi Ibrahim da abubuwan da yayi alimi na, mu masana ne, mun san abun da yayi kirki.
Annabi Ibrahim ya yi daidai, Annabi Ibrahim ya tabbatu akan aqida, ya kadaita Allah da bauta, bai taba shirka ba, baya cikin mushrikai. Walam yakun minal mushrikin wa ma kana Ibrahim kuma yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Kaduwa ba wannan taskiya ne daga Allah. In Yahudawa suna jin ga yanda suke, Nasarawa suna ji ga yadda suke, shi ba mushriki ba, shi ba Yahude ba, shi ba Banasare ba. Duk inda ake tsammanin kafirci yayi katutu, Allah ce Annabi Ibrahim ba hannunsa a guri. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka darajarsa. Idh qala li abihi wa qaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa babansa wa qaumihi da mutanensa, ma hadhihi tamathilu allati antum laha aakifun. Wai wa'innan tamathil, timthal shine abun da aka sassaka shi yayi kama da wani abu da ake so yayi kama da shi. To waɗannan gumaka da kuke yin su, wanda kuka kamanta su da wasu abubuwa, wani irin abubuwa ne waɗannan wanda antum laha akifun, wanda kuka dukufa wajen bauta gare su, menene su? Kuka bar Allah, menene waɗannan abubuwa? Qalu, sai suka ce masa, wajadna aba'ana, mun samu iyayenmu ne laha abidin, kawai bauta suke gare su. Da haka su masu bautan abin da suka samu iyaye a kai. Iyaye ba a bin tafarkinsu in har sun bar tafarkin Allah, sai dai a kira su zuwa ga tafarkin Allah. Wanda fi dacewa a kira shi in yayi abin da ba daidai ba, musamman tsayi haƙƙin Allah, to ba kaman iyaye. Domin su ne wajibi a musu biyayya, wajibi a yi duk abin da za a yi a ga suna cikin ni'ima duniya da lahira. To idan an gansu akan kuskure, dole a yi musu wa'azi, dole a kira su zuwa ga daidai. To shi Annabi Ibrahim ya samu jarrabawa, babansa ma bautar gumaka yake. Don haka ya zo yake kira, yana kiran babansa, yana kiran sauran mutane. Wannan ya aka yi? Amma sai suka ce wajadana aba ana laha abidi, amma mun samu iyayenmu ne, iyayenmu ma su suke bautawa, haka akwai mai raba mu da su. Sun bar Allah sun koma bautar gumaka. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, laqad kuntum, tabbas kun kasance, antum kuɗin wa aba'ukum da iyayen naku, fi dalalin mubin, wallahi kun kasance cikin bata bayyananniya. Mutum ya bar Allah ya kama bautar wani Allah ko abin da ya sassaka. A wasu ƙasashe irin Asia da makamantansu zaka ga mutum gunkinsa a cikin motarsa, ya gyara shi, ya goge shi, ya goge shi, amma idan ya zo da sassafe yana shiga motar sai ya durkushe gabansa yana roƙon sa'a. Wani ko gunkinsa a gida a wani ɗaki a keɓe, ko ka samu gunki gama gari a anguwa, ƙaton gunki an keɓe shi a wani guri, mutane safe da yamma suna zuwa su yi sujjada su roƙi abin da suke so su roƙa. Har a yanzu ɗin nan akwai waɗanda suke haka a wasu ƙasashe. Ko a nan wanda za ka je Lagos ka ga wasu mutane sun je sun gurfana sun yi sujjada, suna yi wa kogi ruwa, abin ruwa sujjada. Idan ruwa yana linkaya yana irin doro ɗin nan sai su faɗi sujjada. Idan yayi wannan ya watsu har ya jika su, to su kam ranar addu'a abuna ibada su takar. Dan ka je ko Jos nan zaka ga masu bautar rana su hau dutse, in rana za ta fito shikenan sai su yi sujjada. Idan rana za ta faɗi kuma za ka sake ganin su sun je sun hau dutse sun gurfana, kuma rana ta yi ja suna sujjada har rana ta faɗi. To ko ina akwai abubuwa, sai Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'ima da samun karantarwa daga malamai cewa duka waɗannan abubuwa miyagun abubuwa ne, bautar wani Allah ne da barin Allah. To shine Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu mutanensa a ciki har da mahaifinsa. Yace lallai da ku da iyayen naku kun kasance cikin bata bayyananniya. Qalu, suka ce aji'tana bil haqqi, ka zo mana da gaskiya ne, am anta minal la'ibin, ko zolaya kake, wasa kake ne wannan gumakan, yanzu maganar nan gaskiya kake faɗa ne ko dai zolaya kake, wasa ne? Qala, ya ce bal ina rabbukum rabbus samawati wal ard, Ubangijinku shine ubangijin samai da ƙasa, allazi fatarahunna, wanda ya kirkiro halittansu, da babu su, shi ya kirkiro halittansu. Fatara bi ma'ana ya kirkiro halittansu, shine ya fara, ba a taba yin su ba, shi ya initiating yanda za a yi sama. Shine abuna Abdullah ibn Abbas yake cewa bai san ma'anan fatara ba Sai da Larabawa biyu suka zo, Larabawan ƙauye, suna musu su ya su. Ɗaya ya samu rijiya a tone amma ba a aiki da ita, ashe wani ne ya tona ta, sai kuma ya ƙaure ya koma ya je tona wata rijiya a wani guri kuma yana aiki da ita. Wannan rijiyan yashi da sauransu ya fada cikinta. Da haka sai wannan kuma da ya zo sai ya gyara ta, ya shashare yashin, ya gyara ta, ruwa ya soma ɓuɓɓugowa, sai yana ci gaba da shayar da dabbobinsa. Daga baya kuma sai wancan wanda ya tona ta ya sake dawowa, da ya zo sai ya ga rijiyarsa wani yana amfani da ita, sai ya ce tawa ce. Na biyun kuma ya ce a tasa ce. To shine suka zo gurin Abdullahi ibn Abbas suna kusuma da juna. To wannan da ya zo ya ce ana fatartuha, ni ne na kirkiro ta, da ba rijiya a gurin. Shi kuma ɗayan ya ce an sha'atuha, ni ne, ni aiko na same ta amma a lalace take, ta rushe, ni na gyara ta. To ya ce daga nan sai na fahimci ma'anan fatirus samawati wal ard. Allah shine originator wanda ya initiating sama da ƙasa wanda da babu su, ba a taɓa yin su ba, Allah ya kirkiro su. Don haka a nan ma ya ce allazi fatarahunna, in za a kira mutane suna cikin jahilci da tauhidin rububiyya ake kiransu. Don haka ya kira su zuwa ga wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ya halicci sammai da ƙasa, allazi fatarahunna wa ana ala zalikum minash shahidin. Yace ni kuma a bisa cewa Allah shine ya halicci sammai da ƙasai, to wallahi ni shaida ne, na tabbatar akwai dalilai da yawa da suke tabbatar da cewa Allah shine ya halicci sammai da ƙasai. Na'am.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Na'am.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Na'am.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Allah subhanahu wataala ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbiri. Malamai suka ce baban Annabi Ibrahim alaihi salam sai ce masa ya shirya za su tafi bautar gumaka. Za su fita a tafi bautar gumaka can waje, za a je a yi harkoki na abuna a idinsu da suke tafiya rana guda a je a yi bautar a dawo. Annabi Ibrahim alaihi salam da aka gaya masa, wani kauli yana cewa al'umman garin ne suka gaya masa, wani kauli kuma ce a'a babansa ne ya gaya masa. To shine zaka ga ayoyin suratu Safat, fa nazara nazratan fin nujum wa qala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin. Da suka ce masa a zo a tafi, to sai ya duba tauraro ya ce a ya ce ai tauraro na ya ce mun ni ba ni da lafiya. Idan kana duba ƙarƙashin waɗannan ayoyin kuma da malaman tafsiri suka bayani, suka ce sai ya faɗi yana ta karkarwa. Da aka zo aka ce ya dai me ya faru da shi? Ce a bashi da lafiya. Aka ce a to a bar shi wannan. Amma wani kauli malamai suna cewa ya ce inni saqim, ni mai rashin lafiya ne. Ma'ana ko ba daɗe ko ba jima ɗan adam shi mai rashin lafiya ne. Wai ma'ana ba ƙarya yi ba. Haka wasu ƙaulin malamai suke fassara guri. Faƙala inni saqim, sai ce ni marar lafiya ne.
Wato ni marar lafiya ne, eh, haka ɗabi'ar ɗan adam take, mutum shi marar lafiya wani sa'i zai faɗi cikin rashin lafiya. Haka sai ya faɗi. Amma idan aka ce kuma ya faɗi ne, suka zo suna cewa ya me ya faru, ma'ana a yanzu haka shi ba shi da lafiya. To sai ya zaɓi faɗin wannan magana a madadin a ce ya yi musharaka da su wajen tafiya wurin bautarsu ta kafirci da bautarsu ta gumaka. Kamar yadda lokacin da sarki azzalumi ya ga Hajara a gurinsa, ya ce wannan wace ce a gurinka? Sai ya ce ai ‘yar uwata ce. Ya faɗi cewa ‘yar uwarsa ce, manufa cewa duk duniya a lokacin su biyu ne musulmi, musulmi kuma ɗan uwan musulmi ne. To a babin wannan ya ce ai ‘yar uwarsa ce. To shine sarki ya nemi fasikanci da ita, Allah ya hana shi, sarki ya samu kansa cikin bala'i. To wannan cewa inni saqim ko kuma a'a ya faɗi din ne ya kwanta ya nuna cewa ba shi da lafiya, duk dai aje. Wannan abubuwa ne masu sauƙi kuma da yardar Allah ya haka. Aka yi nuna ba zai yi tarayya da su ba cikin tafiya bautar gumaka da bautar wani Allah, aka yi tabbata akan inda yake. To a nan ne fa suka ce a tafi a bashi. To da suka tafi, musamman rinjaye an tafi, shine ke cewa watallahi tallahi la akidanna asnamakum. Saboda tsabar bakin cikin bautar gumaka da ake yi, yana faɗa a zuciyarsa ne ba, har ya faɗa da baki bai sani ba, ashe wasu sun ji shi. Yace la akidanna asnamakum ba da an tuwallu mudbiri, wallahi sai na yi wa gumakan kunnan, wato sai na yi musu makirci, sai na yi musu abin da ba kwa tsammani in kuka riga kuka tafi kuka banni. Ashe har ya faɗa maganar ta fito fili. Ka san wani sa'i idan mutum yana son abu ko yana ƙin abu, garin faɗa a zuci har ya faɗa a baki. Da haka Annabi Ibrahim saboda baƙin cikin yadda ake bautar gumaka an bar Allah, har ya faɗi haka. Ashe wasu sun ji shi, suka ji shi kenan aka tafi. To da suka tafi suka bar shi, ba kowa saura shi, ya zo ya duba gumaka, wai waɗannan ake bauta kuma bayan Allah. Faj'alahum juzazan, sai ya sanya su hutaman, wato ya kakkarya su, suka zama kawai digi-digi. Kowanne kawai ya zo, kai ba kare kanka, ice kawai yana tsaye, ya kare ya shi, ya rugu-rugu da shi, ba abin da zai ya je kan wancan ya rugu-rugu da shi, ba abin da zai. Kun san karyawa ne, karyawa kuma da sauƙi. Da a ce sassaƙawa ne ya yi gunkin yadda yake, bai wuce bai biyu, kafin ya yi biyu ma sun dawo. Amma karyawa abu ne, menene yana cewa ara alfa banin la yuqimu li hadimin, ala ara alfa banin la yuqimu li hadimin, wa kaifa bi menene, wa kaifa bi banin dunahu alfu hadimin, khalfahu alfa hadimin, alfa hadimin. Yace ina ganin cewa mutane dubu magina, mutane dubu suna gini, ɗaya yana bin su yana rusawa, sai ya fi ƙarfin su. Wannan mutane dubu, ko ka sa mutum dubu a gaba suna gina katanga, suna wannan yana gini, wannan yana gini, wannan yana gini, a samu mutum ɗaya kawai ya rushe katangar wancan, ya wuce, ya rushe katangar wancan, ya rushe, ya rushe, shi ɗayan nan sai ya gagare su. Yace to ina ga kuma in mutum ɗaya ne yake gini, dubu suke rusawa, kamar Najeriya. So saboda haka alfa bani la yuqimu li hadimi, mutum dubu magina ba su isa su rinjayi mutum ɗaya mai rusawa. To ina ga kuma in mutum ɗaya ne mai gini, dubu suna rusawa, ai ko alamar ginin ba za a gani ba. To shi za ka ga yawanci Najeriya kowane ɓangare sai ka ga yayi dugu-dugu, ko da an samu mai ɗan dama-dama a gurin, ina masu rusawa suna da yawa. To haka muka mai da ƙasar tamu, sai ran da muka dawo muka ce a yanzu kan mun zama muna son mu gyara. To nan da insha Allah ta'ala sai Allah ya taimake mu mu gyara. Amma don muna ta surutu kawai, to ayi addu'a, haka zaka ji ana cewa ayi addu'a, kuma amma a kawo kuɗin addu'a daga kuɗin da ka samu, kaga daga nan kawai rushe rushe rushen da yana. To shine Annabi Ibrahim alaihi salam tunda rusawa ne, nan da nan kawai faj'alahum juzazan, nan da nan sanya su hutaman, ya rurrusa su, ya kakkarya su, illa kabiran lahum, sai bar ƙwaya ɗaya babban nasu wanda yafi kowanne girma, sai bashi, la'allahu ilaihi yarji'un, ko in sun dawo za su je gurin babban su tambaya wa ya karya ƙananan. Kaga akwai hikima a ciki, daga nan za su gane lalle abin da suke yin nan bai yi ba. Amma da duka ya rusa gaba ɗaya, kaga ba wanda za a koma gare shi.
Sai bar babban guda ɗayan saboda su koma gare shi. Haka nan yana daga cikin dabarbaru na yaƙi ko dabarbaru na strategy na cimma nasara a abubuwa da yawa in an sa a gaba. Kar ku tsunduma gaba ɗaya, a ku rage wasu irin backup ɗin nan. In kana da backup, ai ko abubuwa ne ka tara su a external hard disk, ai ka san in computer ta yi crash, to za ka samu sai ka ɗauko wancan ɗin sai ka sake sawa. Amma in dama duk komai ka bar shi a computer, da ta samu matsala shikenan. To shi yasa in ana da backup yawa, gaba ɗaya ku ba za ku tafi ba, sai ku tura wa'yansu, ga wasu kuma a baya. Idan abu ya rincaɓe, to na bayan nan su za su sake muku tunanin to yanzu kuma ya za a yi. To shine sai ba su da babban, in dai da gaske suke su je su tambaye shi. Bai kamata a karya ƙananan, shi kuma shine babban amma ba a karya shi ba, me ya faru? Shi ya kamata ma a tuhuma, wa ya karya ƙananan? Qalu, suna dawowa suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina, waye wannan da iyayen gijin? Iyayen giji amma kuma aka kakkarya su. Waye haka da iyayen gijin? Kamar yadda abunan matasa suka yi wa babansu lokacin abunan ya gane addinin musulunci, sai je ya rinka bautawa gumaka, amma ya kai musu abinci. Shi ke kai abinci ya aje wa gunki. In ya aje abinci wa gunkinsa, sai dila su zo da daddare sai su cinye. Kullum sun samu gurin cin abinci. Shi kuma da safe in ya zo sai ya rinka murna gunkinsa ya ci abinci. To shine sai suka abuna, sai ƴaƴansa da suka kira shi zuwa ga addini ya ƙi, yana ganin gumakan nan dai shine abun bauta, gunkin sannan ya yarda da shi. Shikenan sai suka ce to bari su yi hikima. Da suka zo ya aje abinci, sai suka ɗauka, suka ɗebi fitsarin dila suka ɗora abincin akan gunkin ba inda yake ajewa ba. Su kuma dila tunda abinci suke nema suka hango inda abincin yake a saman gunkin, sai suka ɗale kansa kawai. Suna ci kuma suna bawali. Yau suna abu nan yawanci dila haka ne idan suka zo su saboda dabarbaru da suke da shi da wayo da suke da shi, kullum sai sun hangi ina ne akwai security, ba wani mai fakon su kafin su tsaya su dukufa ko cin abinci ko shan ruwa. Shi za ka je wasu masu sanin dabbobi ko maharba ko makamantan za su yi maka dila tana shan ruwa wai da bindinta. Wala gani ya gane ko ya ne? Okay, da bindinta take shan ruwa, wai sun tsabar wayon cewa kar in ta kifu tana shan ruwan wani ya zo ta bayanta. To sai ta lakato ruwan da bindinta ta tsotse ta sake mai da bindinta. To shine suka yi bawali a kansa. Ya zo ya ga a'a, gumakan ne suka ce masa to ka duba fa gunkinka yau dila ne suka ci abinci a kansa kuma suka yi masa bawali. Shine da kansa yake ganewa lallai wannan bai zama abun bauta ba. Ilahun yabulu tha'labanu bi ra'sihi laqad dhalla man balat alayhi tha'alib. Yanzu ashe abuna abun bauta a ce dila suna masa bawali a kansa, to in dai ko bai iya kare kansa ba aka masa fitsari a kansa, to wannan babu dalilin a bauta masa. To wani sai idan Allah ya nufi mutum da shiriya, sai ga kawai shiriyar ta zo cikin sauƙi. To shine suka dawo suna faɗin man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Wanda duk yayi wannan gumakan mu wannan, kai wannan azzalimi ne, ya zalunce su, ya zalunce su, ya zalunce mu. Qalu, daga cikin su sai wasu suka ce sami'ina fatan, mun ji wani matashi ba, yazkuruhum, dama yana zagin su, yashtumuhum, yana zagin su. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim. Anya ba shi wannan aikin ba. To akwai zargi dama. To tunda akwai zargi ya kamata a kira shi a tuhume shi. Qalu, suka ce fa'tu bihi ala a'yunin nas. In za ku zarge shi a zo da shi a gaban jama'a, a tara jama'a ya zo yana ganin idon jama'a. A zo da shi gaban jama'a la'allahum yashhadun, saboda mutane su zama shaida. Akwai abubuwan da in ana tuhuma a kansu ya kamata akwai shaidu a gurin don a ji maganganun da mai maganan yake yi. Don in abu na tuhuma ne zai iya magana yau, gobe kuma ya canja abin da ya faɗa. To sai dai yanzu da ke Allah ya kawo mu zamani, mutum yana magana ma ana recording abubuwa. Lokacin da ya je yi abu ma akwai CC camera ko CCTV ko makamantansu. To Allah subhanahu wataala ya hore mana technology, an samu sauƙi. Na'am. Qalu, suka ce masa a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ne ka aikata wannan abun da iyayen gijinmu ya kai Ibrahim? Ka duba adalci daga kafirai. Ai kaga inda babu adalci a tsarinsu, Da tun da dai gumakansu aka rusa, kuma akwai yaron da suke zargi, kuma wasu ma sun ji shi lokacin da ya ce la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. To da kawai sai dai a ce aje a rufe shi ko aje a yi masa kaza. Amma suka ce a'a, a zo da shi gaban jama'a saboda mutane su zama shaida. Da aka zo da shi gaban jama'a ba a ce Ibrahim mun ga ka karya gumakanmu ba, a'a. Sai aka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, yanzu kai ne ka aikata haka da iyayen gijinmu ya kai Ibrahim? Kaga sigar tambaya, an ba shi dama, right na fiya hiyari. Saboda haka shi ma yayi magana a ji, ba a ce kawai shikenan a ɗau hukunci a kansa ko a yi kaza ba. Constitutionally, constitution na Najeriya, fundamental human right, akwai right of fair hearing. Da aka duba abin chapter 3 ne ko 4? Fundamental human right, human rights chapter nawa ne? Ina yellow din? Yan public admin ma suna da wannan. Public admin ba kuna karanta constitution ba? Political science, to a chapter nawa ne human rights? Chapter nawa ne fundamental human rights? Chapter 3 ne ko 4? Ni na san ɗaya daga cikin su ne. To iya ani kaga sai mun adalci. To yanzu ku kuma ku tabbatar wanne ne a ciki. Yawa. Ha, ya shiru ne ga ina yan university? Ba na ga yan loba da dan bakakin kayan su. Ina ganin su da yan bakakin kayan su. Ko bakakin kayan kawai kuke sawa ne? Za mu haɗa ku da rijistara fa. Eh? Chapter 4. Yawa, chapter 4, fundamental human rights. Human rights chapter 4 ne. To alhamdulillah. Chapter 3 meye ne? Right of citizenship. Citizenship ne chapter 3 kenan. Eh? Ko yanzu ya browsing 4 din kawai ya gani. Citizenship to zai zama chapter 3. Ina kokonto ne, dama ɗayan su ne. Ɗaya citizenship to zai zama chapter 3, in dai chapter 4 shine human rights. Eh, kuma lallai kila ina ga chapter 4 din ne. To idan aka duba kaga a can akwai right na fair hearing. Ba dama kawai a kama mutum a yi masa hukunci ba tare da an saurari bayaninsa ba. Saboda haka Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Maliya la aral hudhuda am kana min al-ghaibi. Annabi Sulaiman da bai ga hudhuda ba sai ce maliya la aral hudhuda, ya me faru ne ban ga hudhuda ba? Am kana min al-ghaibin, ko shi ma ya zama cikin irin masu tafiya ɗin nan ne ba izini kawai ya tafi wani inda ya ga dama. La u'adhibannahu azaban shadida, in ya dawo zan masa azaba, azaba mai tsanani. Eh, la u'adhibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu, ko kuma zan yanka shi. Sai ce aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Kaga right da fa yahiyar. In ya zo sai an bashi dama yayi bayani, in bai zo da bayani ba to shine sai azaba ta biyo baya. Saboda haka wannan shine a nan ma sai suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne, shin kai ne kai haka da iyayen gijinmu ya kai Ibrahim? Qala, sai ya ce bal a fa'alahu kabiruhum hadha, babban su wannan shine yayi. Wannan su ne maganganu uku ba daidai ba da Annabi Ibrahim yayi. Kowanne yayi tauriya. Nan kuma don kare haƙƙin Allah, dukansu ma yawanci can kare mutuncin matarsa, sannan nan kare haƙƙin Allah, biyu cikin haƙƙin Allah ne. Nan sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban nasu shine ya sare su, saboda kuna bauta musu tare da shi, ya fi su girma, ya fi su faɗi, amma ku bauta musu, ku bauta masa, to sai ya ji haushi sai ya sare su. Amma fas'aluhum, amma yanzu ba shi za ku tambaya ba, tunda su aka sara, fas'aluhum, ku tambaye su waye ya sare su, in kanu yantiquna, in dai suna magana za su gaya muku. To kaga ashe kenan kowa in za ka yi da'awa to ka lura da irin yadda za ka je masa. Amma kawai kana zuwa ka samu mutane ba su san asalin abu ba, ba su san ma meye ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su san meye Alqur'ani ba, ka zo ka rinka cewa wallahi wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, duk garin nan kafirai ne, duk garin nan kaza ne. A su ba su san ma ta ina ake farawa ba. Mutumin da bai ma san Allah ba, ka duba fa philosophical approach ya yi musu gaba ɗaya yake to fas'aluhum in kanu yantiqu, ku tambaye su in dai suna magana su za su gaya muku. Ai shi babban babban kuma ya jawo shi ne, kishi ne, bai dace a haɗa shi da wani wajen bauta ba. To shi yasa ka duba fa, kaga daga nan kawai ya kamata su yi tunani. Shine Allah ya ce faraja'u ila anfusihim.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Na faraja'u ila anfusihim, sai suka yi zum suka koma su ya su ne ce kai, to amma kuma ai abun fa haka ne fa. Da ko wani ya ce to amma wannan magana ni wani ya ce ni ban taɓa ma irin wannan tunanin ba fa sai yanzu. Faraja'u ila anfusihim faqalu, sai suka ce innakum antumuz zalimun, gaskiya fa ku mu ɗin nan fa mu ne fa zalimai. Wannan su ce wannan su ne azzalimai, wannan su ce su ne. In ba haka ba ma koma bautar wanda ko magana ba sa iya yi. Mu muna magana da hankalinmu da komai, gaskiya wannan abun ina. Sun manuki su ala ru'usihim, can kuma sai suka sake kuma ƙara samun ƙarfin gwiwa, suka ƙara ɓadda kansu. Ka san wani sa'i shi abu in mutum ya saba da shi musamman ɓata, sai yayi kaman zai gane, sai kuma ce kai ina, sai sake kutsawa. To haka sun manuki su ala ru'usihim, suka sake kutsawa, suka sake fadawa cikin ɓata, suka dawo suka ce masa ina laqad alimta ma haula yantiqun, ai ka riga ka sani, ai ka san wa'annan ba sa magana, ya zaka ce mu tambaye su? To nan ma kuma ƙara kada kansu suka yi, ka san ba sa magana, ya zaka ce mu tambaye su? To sai ya ce a haka ne. Qala, sai ya ce
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce a'a, afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Ko magana ma ashe dama ba sa yi, kun sani. Yanzu kwa rinka bautawa wani abu koma bayan Allah, abun da bai amfanar ku ko ba zai iya cutar da ku ba, bai amfanar ku da komai, ba zai iya cutar da ku ba. Gashi dai karya shi ake yi, bai iya kare kansa ba. To ina in ana kare wani, in ana karya wani ko me zai kansa ma aka karya shi bai kare kansa ba, kuma baya magana. Abun da baya magana ba zai amfane ku da komai ba, kuma ba zai cutar da ku ba. Uffin lakum, ka tir da wannan sha'ani naku. Uffin lakum, tir da wannan sha'ani naku. Wani ma ta'buduna min dunillah, kai da ma duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, kai tir da su suma. A ce uffi, uffa, kai uff, duk ana faɗa, ko uffin abu ne a qira'at, wa fa uffi kulliha bi fathin da na kuf'an da sauransu. Saboda haka uffi, ko in aka ce uff, abinda bai kai ma da Allah subhanahu wataala ya ce fala taqul lahumu uffin, ko fala taqul lahumu uffa, fala taqul lahumu uffi ko uff, shine in kana magana da iyaye ko kana mu'amalantar iyaye mahaifa, to kar ka yadda ka ce musu uffin. Wato a ƙira'an uffi da uff babu abun da ya kai, wato uff ko ka yi haka da baki kaɗan murguɗa a gaban mahaifi ko mahaifiya, kaɗan murguɗa baki shine kamar uff. To ka yi wannan ma haramun ne a gaban mahaifi. To ina ga faɗan mummunan magana kuma. Shi za ka ga malamin usulul fiqh suka ce idan har Allah subhanahu wata'ala ya ce fala taqul lahumu, sai suka yi amfani da waccar a ƙira'a fala taqul lahumu uff. Idan har Allah ya faɗi wannan, to fama baluka bi takdhibihima, to fama baluka bi darbihima, fama baluka bi qatlihima. Idan uf adina she adina magana, Ka ɗan murguɗa baki kawai, ka ɗan motsa baki ko ka yi gyatsi ne a gaban iyaye, wannan haramun ne. Wai da nufin cewa baka ji daɗin abin da suka faɗa ba ko wani abu, to wannan haramun ne. Sai dai dama kai mai gyatsi ne, ba kuma ka yi ne don wai baka ji daɗin abin da suka faɗa ba. Amma komin yadda za ka yi ɗan motsa baki ko tura baki gaba don iyaye ba su ji daɗi, sun faɗi abin da baka ji daɗi ba, to wannan baka yi sa ba. To shine a nan, amma a nan uffi ko kuma uffin da ya ce uffin lakum wali ma ta'buduna min dunillah, shi kuma a nan wato yana nufin tir, tir da ku, tir da abin da kuke bautawa kuma bayan Allah, saboda bai daidai ba. Afala taqilun, wai har yanzu ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ku gane Allah shine abun bauta ba. To da ya faɗi wannan sai suka ga babu hujja. To idan mutum yana kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ke tabbatarwa, wanda duk ya tsaya akan ƙarya, in ya nemi ka taimake shi akan ƙarya ka ƙi, to na farko zai amfani da dukiya don ya ja hankalinka ka taimake shi akan ƙarya. In yi amfani da dukiya ka ƙi, ka jajirce ka ce kai kana tsoron Allah, to zai fara gaba da kai. Idan ya yi amfani da dukiya akan ƙarya, musamman ƙaryar in ta shafi taɓa haƙƙin wani ne ko gamawa da wani, wadda yawanci wannan yakan fito daga ɓangaren masu mulki ne, wanda duk ko don yana kan mulki ko yana da dukiya ya fi yawa a gurin masu mulki. Idan yana da wani wanda yake ganin shi barazana ne a mulkinsa, to idan ya nemi ka taimaka masa wajen kauda wannan, in ka ƙi, ka ce kai kana tsoron Allah, ba za ka bi shi akan ƙarya ba, ba za ka bi shi akan zalunci ba, to zai turo ma dukiya. Idan ya turo maka dukiya, to da wuya mutum ya tsira. An turo kuɗi, za a dinga turo kuɗi ba sani ba sabo ba iyaka, saboda kawai ana buƙatan gudunmawarka akan wani abu na zalunci. To idan aka yi sa'a Allah ya kare mutum ya ƙi karɓa, to wannan mutumin zai gaba da mutum. Gabar da zai yi, mataki na farko ya hana shi dukkan wani walwala. In wannan ba ta yi ba, mataki na biyu ya hana shi duk wani motsi da alaƙa da kowa a duniya. In wannan bai ba, ya kawar da shi. In kuma mutum ya karɓa, lokacin da yake neman ya ba shi goyon baya su yi zalunci, zai turo kuɗi. In mutum ya karɓi kuɗi suka gama da wancan, to shi wannan mutumin shine target na biyu wajen gamawa. Domin ya tabbata in wani ya baka kuɗi don a gama da shi, za ka karɓa. To shi kenan, kai ne abin tsoro yanzu a gurinsa. Shi yasa za ka ga wani sa'i da suwa ne aka yi gwagwarmaya, aka yi kaza, aka yi kaza, amma da aka samu an ajiye su a can gefe, saboda an san in suka zo za a yi tsiya. To can kuma idan aka ga za su yi kaza, za su yi kaza, to sai a soma tunanin su wane fa sai kun kai su dogon gida kafin ku samu. To sai a yi ta abun. To haka shi yasa zaka ga a ƙasar nan zaka rinka ganin miyagun siyasu, ƙazaman siyasa wadda ta ƙunshi shirka, wadda ta ƙunshi kaucewa hanya, wadda ta ƙunshi zalunci, ta ƙunshi karya mutane, ta ƙunshi dukkan abun da baka tsammani, duk akwai ta. To saboda haka Allah ya kiyaye. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salam yanzu tunda ya fi ƙarfin su ta can, duk abin da za su yi babu hujja, qalu sai suka ce harriquhu kawai. Annabi Ibrahim yanzu wannan ba abun da za a yi da shi illa a ƙona shi. A ƙona shi. Ka dofa, ba wai a kashe shi ba, a ƙona shi. Mafi munin azaba, mafi tsananin azaba ita ce azaba da wuta. Allah ya zaɓi azabtar da waɗanda suka masa bijirewa da wuta. Amma su ma suka ce harriqu, ku ƙona shi. Wansuru alihatakum. Ka duba yanzu su ne za su taimaki iyayen gidansu. Abun bauta kam in dai abun bautan gaskiya ne, ai shi zai taimaki wanda yake bauta masa. Amma suka ce harriquhu, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki ababen wato bautan ku. In dai kuna so ababen bautan ku su zama ana bauta musu, to ku ƙona wannan matashin. Shine Annabi Ibrahim. Harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina, in dai za ku iya to ku yi wannan. In ba wannan kuka yi ba, to ba yadda za a yi.
Kawai a ƙona shi ya zama baya doron ƙasa. Duk mai kare abin da yake so ya kare, to yana ganin wajen kare abin da yake so ya kare yana iya yin komai. Shi yasa kar ka yi nisa wajen kare ɗan adam. In yana kan daidai ka bi shi, ku yi tafiya tare wajen bautar Allah da komai. Amma haka kuma in yabo ne, ka faɗi alkhairi daidai gwargwado, kar ka wuce gona da iri wajen yabon mutum inda yana raye. Duk mutumin da yake raye, malami ne, mai mulki ne, wane ne, ka san shi, a'a kusa da kai yake, nesa da kai yake, to ka yabe shi daidai gwargwado. In yayi alkhairi bai dace a ce ba a faɗi alkhairinsa ba a daidai gwargwado a wasu lokuta. Amma duk wani mutum ko malami ne, shine gaba ɗaya malami na ƙololuwa ko shugabanka a malunta, kai kullum baka ganin abun da ba daidai ba da shi, sai dai kai ta faɗan yabo, kai ta faɗan yabo, za ka yi nadama wata rana in dai da ransa. Don in dai da ransa, ko a Saudiya yake rayuwa, wata ran zai faɗi, balle a Najeriya. Najeriya inda kawai in aka lura ma yabonka yayi yawa za a ce to bari mu nuna ma shi din. Da gangan fa. Najeriya da gangan ake neman a ɓadda mutum don kawai a ce ya ɓata. Allah ya kiyaye. To saboda haka kullum ana so idan wani yayi alkhairi, eh yayi alkhairi, ya kamata a faɗa daidai gwargwado, amma kar yabo yayi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana yaba wani, ya ce ka karya wuyansa. Ba sun yabo zalla yayi yawa ko mutum da sauran ransa. A'a. Yasa kullum a rinka yin taka tsantsan ana nuna abubuwa. Kushewa zalla ga wanda yake kuskure, ba mai mummunan aƙida ba, mai mummunan aƙida wanda ya ɗau aƙidar da ba gaskiya ba, aƙidar karo da Alƙur'ani ko karo da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan in kullun za a faɗi kurakuransa da bayyana wa mutane haƙiƙanin gaskiya, wannan babu laifi. Ba kuma dole sai an taɓa personality sa ba. Amma kurakurai, kowane mutum zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Don dai mutum kuskure yayi, wannan sai a gyara cikin sauƙi. Ba a yi ta maimaitawa, a yi ta kaza ba, har zuciyarsa ta bushe ya ƙi karɓan kuskure ba. Wani sa'i mutum zai kuskure, amma approach ɗin da mutane suke amfani da shi har su busar da mutum ya ƙi karɓan ma kuskure. Musamman wanda yake kan mulki, ko wanda yake jin malinta, ko wanda yake jin kaza. Akwai hanyoyi da yawa wanda za a isar da sako zuwa ga mutum. To zamanin yanzu muna da abubuwa da yawa, muna sakaci, kamar so muke malaman mu su ɓata, wanda wannan kuskure ne. In malaman mu suka zama masu yin kuskure, kullum muna ganin kuskuren, to future mu bai da kyau, mustaqbal din bai da kyau. Saboda ku rinka lallaba abubuwa. Eh, malami zai iya kuskure, zai iya daidai. In yayi kuskure, ku kauda kai daga kuskurensa. In wanda za ku iya masa gyara ne, ko wasu za su iya gaya masa, ku gaya wanda za su iya gaya masa, su gaya masa, sai ka ga ya gyara ba tare da kowa an sani ba. Amma ka fito social media kana yi wa malami gyara, wanda kai ma kuma kana da kurakure kaza kaza, abubuwa da yawa, wayannan abubuwan suna da hatsari da yawa. Amma in malamai da malamai ne su yi wa juna raddi na ilimi, ba raddi na taɓa mutunci ba, wannan babu laifi. Tun zamanin sa ayoyin Alkur'ani ga sunan raddi da yawa akan wanda suka zaɓi ƙarya ko suka zaɓi wani Allah ba Allah ba, wannan dole a musu raddi. Ba a compromise in an taɓa haƙƙin Allah. Yawa, tsayawa ake a faɗi gaskiya, saboda Allah shine Allah. Allah subhanahu wataala yake faɗi da suka ce harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. To a nan fa aka ce to yanzu ya za a yi? Aka ce a tona rami, a tona rami, a zuba itace. Sai da aka ɗau lokaci tukunna, bayan an tona rami, rami ya kai rami, aka rinka zuba itace guma-gumai a ciki. Ko yanzu kaga in kaga irin wannan sai dai kai tsammanin ko biredi ne za a gasa ko wani abu. In ba injin biredi ba, injin biredi abu ne shine ake wannan oven din na da wanda ake ɗakin laka ɗin nan mai ɗan ƙofa karama. A lafta abu na garwashin wuta ka ji ya ɗau abu ne. To shi rami ne kuma aka ce a zuba itatuwa, aka zuba itatuwan aka ce a cinna musu wuta. Aka cinna wuta, tun ana rura wutan, ana zuwa a rura ta har ya zama mutum ba zai iya isowa kusa da ita ba balle rura ta. Da kanta kawai take cin kanta. Gaushi yayi gaushi, duk abin da aka wulga shi gurin shikenan. To a nan ne wai aka yi shiri don a jefa Khalilur Rahman. Insha Allah ta'ala in muna raye lokaci na gaba, za mu ji yadda Allah ya nuna ikonsa, ya tserar da bawansa, manzonsa Annabi Ibrahim alaihi salam. A jiya muka samu sanarwan rashin babban malamin duniya wanda yake a Sheikh Ishaq Al-Huwaini, malamin hadisi, wadda duniya ta san shi a matsayin hadisi da ta haƙiƙin littattafai Da manya-manyan abubuwa cikin ilimi da ibada da ƙoƙari na hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Muna rashin manya-manyan malamai a cikin Ramadan ɗin nan. Mun rasa babban malami a ƙasar nan a farko-farkon kwanakin Ramadan. To yanzu kuma a cikin tsakiyar Ramadan, dosan ƙarshen Ramadan, shi kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa jiya. Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, malamin hadisi wanda manya-manyan malaman hadisin duniya sun yadda cewa eh lalle in ana maganar ta haƙiƙi da ilimin hadisi, kuma qari'un li kitabillah, malamin wato qira'a abin Qur'ani, masanin Qur'ani, masanin hadisi. A san malaman Misra yawanci su ga Qur'ani ga hadisi, yawanci suna da ƙoƙari a irin wa'annan abubuwa. Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. An samu gibi a ɓangaren ilimi, musamman ilimin hadisi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Allah zai ƙwace ilimi ne, ba wai zai ƙwace shi intiza'an min suduril ulama ba. A'a, Allah yana tafiyar da ilimi ne bi qabdil ulama, ta hanyar ɗauke malamai. Aka ce ma an ɗauke malamin da san ba za ka taɓa samun maye shi 100% ba. Yanzu malaman da suka wuce ko a ƙasar nan, tun da suka wuce ba a samu maye su 100% ba, sai dai masu kamantawa. Kowa lokacin sa in yi sai ya wuce, sai a samu wani kuma ya rinka ƙoƙari irin nasa. To Allah subhanahu wataala ya gafarta masa shi ma. Abu ne jiya Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya turo mun wasu clips da irin yadda yake ƙoƙarin ibadarsa da ƙoƙarin ahimmarsa da sha'awansa da sonsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganunsa na ƙarshe da naji yake cewa yayi burin da za a ce duk abun da ya mallaka a duniya yanzu ya ba da shi ya ga fiskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na lokaci ɗaya, zai iya bayar. A shekaran jiya ai kusan mun faɗi kusan irin wannan kafin mu ji wannan rasuwan a nan guri. Ya ce wa'innan sahabbai wanda suke ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kewaye da shi, ai ba wanda ya kai su morewa. Allah ya samu gan shi ranar tashin alkiyama, mu kasance kusa da shi a cikin aljanna. Allah ya haɗa mu da shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah kuma da sonsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyayewarsa ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta masa. Haka nan dukkan magabatanmu jiya, kamar yadda muka yi janazar yar uwarmu, abin kusan jami'a duka duk kowa ya halarta saboda nuna kara da sauransu, tun daga vice chancellor, deputy vice chancellor, deans na faculties, da kowa da kowa, da ƙananan ma'aikata, akwai ƙananan ma'aikata irin mu dai haka, da sauran manyan ma'aikata da kowa kowa ya je. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya cika kowa mizanin hasana, da mutanen gari da sauransu, kowa ya ta abun nan, kowa ya samu lada insha Allah ta'ala. Sannan kuma mun yi farin ciki an nuna mana kara. Allah ya saka kowa da alkhairi. Malaman mu kuma Allah ya gafarta musu. Wallahu ta'ala ala.